Mai girma SSA Anas Abba Dala, wani saƙo kake da shi ne da kake da manufar shaidawa al'umma a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana da ɗan takarar jam'iyyar, wato ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya shigo jihar Kano?
To, billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko, kamar yadda muka faɗa a hirar mu ta baya cewar jam'iyyar APC ba ta da goyon bayan al'umma. To yau gashi Allah cikin ikonsa, cikin hikimarsa, gashi ya tabbatar da abin da muka faɗa. Domin yau ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo Kano. A zahiri, magana ta lillahi wa rasulihi, al'umma ba su fito sun masa ta da ya kamata a yi mara, ma'ana ba su karɓe shi ba. Me ya janyo al'umma suka yi wannan? Mu da muke cikin gwamnati, muke cikin system ɗin jam'iyyar APC, gani muke yi a yanzu kowa ba shi da wayo, mu ne masu wayo, mu ne za mu yi amfani da ƙarfin gwamnati, za mu yi amfani da kuɗi. To yau gashi an ba wa al'ummar jihar Kano kuɗin na Tinubu, sun karɓi kuɗin, sun je sun cinye, kowa ya je ya yi zaman sa a gida. Misali, bari in baka wani lissafi ɗan kaɗan, mai sauraro ya saurari wannan maganar da zan faɗa. Minista na ayyuka, tsohon gwamnan Lagos Tunde Fashola, ya fitar da alƙalima, ya yi hira, ya faɗa cewar a zuwan shugaba Buhari an yi titi kilomita 8,000 da wani abu a kan faɗin Najeriya a shekara 7.5 da muka yi muna gwamnati. Amma a shekara 8, a shekara 7 nan, kilomita 5,000 da wani abu duka jihohin Yarabawa su tafi. 5,000 da wani abu, 3,000 shine aka watsa wa ragowar sassan Najeriya. Nan arewacin Najeriya a kashi uku, kashi huɗu duk ba a gama ba. Fasholan nan fa shi ya hana a yi mana minista, a yi mana wuta ta Mambila.